Ɓangaren wasanni kuma, ga wakilinmu na harkokin wasanni Sharif Khalifa Sharifai kan yadda take kasancewa a fagen wasanni.
A ci gaba da fafata gasar zakarin nahiyar Turai, a makon da ya gabata ne dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta casa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ci 3-0. Hakan yasa wasu magoya baya suke ganin cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid fa ta yi ban kwana da wannan gasa. Hakan yasa suke ganin cewar ya kamata ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta fara tattare kayayyakinta. Wannan yasa muka ji ta bakin wasu magoya baya daga ɓangarorin guda biyu. Kowane ɓangare ya bayyana mana irin ra'ayin da yake da shi.
A wasan Madrid da zai gudana a gobe, gaskiya za a yi abun mamaki. Amma gaskiya ba na tunanin Real Madrid za ta iya cin Arsenal. Amma abu mai wuya ne a ce Arsenal gobe an cinye ta. Gaskiya wasan zai ba da armashi, kuma wasa ne wanda za a buga shi zai bugu, zai yi kyau sosai. Amma abin da zai ba Arsenal matsala, su bari a fara zira musu ƙwallaye biyu ko ba su sa ƙwallo ba. Amma in dai Arsenal suka dage first half ba a sa musu bal ba, za su iya dagewa su dawo second half ba a ci su ba. Amma in dai suka bari aka ringa gudu da su gobe, in za su yi dabara gobe su riƙe bal ɗin su ɓoye ta yanda Madrid ba za su samu su gudu ba. Duk da dai Arsenal gobe magoya bayan su ba su samu damar shiga stadium ba, Madrid za ta cika gidan da ihu da me, kuma ihun nan zai iya tasiri wurin 'yan bal ɗin Arsenal da ihun nan da me a ci wannan. Amma dai wasan sai fa an tashi, wasa ne wanda za a buga shi duniya za ta kalla. Amma ina fatan Allah yadda Madrid ba za su yi wasan nan, saboda ni ɗan Barcelona ne. Sakamakon Madrid suna da abun mamaki a wannan kofin.
Amma a wasan da za a yi yau tsakanin a gobe tsakanin Real Madrid da Arsenal, gaskiya 100% ina jin Real Madrid za su ci Arsenal. A wannan yasa ce Real Madrid za su ci Arsenal, ni dan Barcelona ne, ni dan Barca ne. To amma in ka duba yanayin bal da kuma yanayin tarihin kofin, Madrid gaskiya sun fi ƙarfin Arsenal a tarihin kofi. Sannan kuma ni zan je wasan gobe ne gidan kallo da zumma za a cinye Arsenal. In dai Madrid ba ta ci Arsenal ba, to ina tabbacin cewa zan koma. In dai Madrid ta ci ba su ta ci Arsenal, to zan koma Real Madrid. Dan saboda na tabbata Madrid ta ci Arsenal 100%. Madrid za ta ci Arsenal ci kamar 5-1. Za ta iya sa bal ɗaya, amma kuma Madrid gaskiya za ta ci bal 1.
Yawwa, gaskiya dai wasan Madrid da Arsenal, mu dai gaskiya dai muna Arsenal, kuma mu muna ƙara Arsenal confidence. Amma Madrid sun yi kuri, sun ce a gidansu ai za su ci Arsenal. Mu kuma gaskiya a gidan Madrid abu kaɗan ne zai sa wasan nan a ce wai an tashi wai 5-0. A dai dreams ɗinsu da suke yi, wai wasan nan za a tashi 5-0. Mu kuma gaskiya mun ce wasan nan ina, ai sai dai ma in ba ƙari ba ne zai biyo baya. Arsenal yadda ta ci wannan 3-0, ba ta bari a farke balabalan nan har uku ba, ita ba za ta sa bal ko ɗaya ba. Wannan gaskiya abu, amma da Madarin da ce, yes, zan ce za ta iya samun nasara akan Arsenal.
To me yasa ka ce haka?
Ai saboda shekarar nan ce kwata-kwata Madrid ba ta ƙoƙari, ba ta ƙoƙari, kuma ba ƙoƙarin ma da shi yasa ma ba ta ci Arsenal ba. Da shekarar da ta wuce ce, last year, zan iya cewa yes, Madrid za ta iya farke balabalan nan guda uku. Amma a shekarar nan fa wajen so 13 suka yi losing fa. Gaskiya abu mai wahala ne Madrid ta iya cin Arsenal gobe.
Saboda yadda zaka ga Real Madrid tana taka leda, kwata-kwata ba yadda ya kamata a ce ƙungiya kamar Madrid tana taka leda bane. Za ka ga bal ɗin ba armashi, ba kaza kamar abin ƙayatarwa. Abokan hamayyar mu, in zaka duba irin su Barcelona da dai sauran kulabluka, za ga yadda suke taka leda a sanayyar juna da yadda kowa yake taimakawa kowa domin ganin ƙungiya ta yi nasara. Yanzu ka ga yadda Arsenal take doka bal, take tiki taka, take tabawa, ba za ka haɗa su da irin yadda muke buga bal ba. Wanda idan ka ɗauko individual players, za ga players ɗin Madrid suna da kyau, amma saboda ina ganin akwai gajiyawa ta coach, ya gaji da yadda yake gudanar da harkar ƙwallon ƙafa, gabaki ɗayan bal ɗin mu sai a hankali.
Sharif Khalifa Sharifai a labaran Muhasa.